Na ce za mu tashi daga aya ta 12. Wa inna kasu aymanahum. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Cikin abin da na faɗa a jiya, na faɗa abin da ma'anarsa ita ce a sulhu da aka yi na Hudaybiya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Qurayshawan Makka. Yana daga cikin ƙa'idojin sulhun shine, wato ku mutanen Makka ba za ku yaƙi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa ba, haka kuma ba za ku taimaka a yaƙe shi ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba zai yaƙe ku ba, haka ba zai taimaka a yaƙe ku ba. Wannan ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idojin sulhun. Sannan kuma an bayar da dama ga sauran ƙabilun Larabawa, wanda yake son yin ƙawance da Annabi yana da dama ya shiga ƙawance da Annabi. Da zaran ya ƙulla ƙawance da Annabi, to a wannan lokacin Qurayshawan Makka bai halatta su yaƙe shi ba, dai in sun yaƙe shi kamar sun karya alƙawarinsu da Annabi. Wanda kuma yake son ya yi ƙawance da Qurayshawa, shi kuma ya je ya yi ƙawancensa da Qurayshawa. A wannan lokaci ba hali Annabi da sahabbai su yaƙe shi, dan in sun yaƙe shi kamar sun yaƙi Qurayshawa ne. Wannan yana daga cikin ƙa'idojin sulhun wanda aka yi shi a shekara ta 6 bayan hijira. To lokacin da aka yi wannan, sai ya zanto kabilar Khuza'a, kabila ce daga cikin kabilu na Larabawa, sai suka amince su shiga cikin ƙawance da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ke nufin ba hali Qurayshawan Makka su yaƙe su ko su taimaka a yaƙe su. Sai kuma aka samu wata kabila kuma ta Larabawa daban, ita kuma sai ta shiga ƙawance da Qurayshawa, wanda su kuma ba halin Annabi ya yaƙe su. To waɗancan kabilu guda biyu suna da faɗa a tsakankaninsu tun na jahiliyarsu. Sai waccan kabila da ke kawance da Qurayshawa ta kai hari ga wannan kabila da ke kawance da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga kaida Qurayshawa ba za su taimaka ba, Annabi ma ba zai taimaka ba, sai dai su ƙyale su su zura musu ido, su ci kansu da kansu. To amma Qurayshawa sai suka ce, yo ai tsakanin Annabi da Makka da nisa, kila in mun ɗauki makamai cikin duhun dare baya ganin mu, za mu iya zuwa mu je mu taimakawa wanda suke kawance da mu dan su lallasa wanda suke kawance da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ko suka yi, suka taimaka aka je aka yaƙi waɗancan mutane. To su kuma da aka yaƙe su, sai suka garzaya suka tafi suka sa wakili ya je faɗa Annabi, Qurayshawa fa sun taimaka an yaƙe mu, mu muna kawance da kai, wanda ke nuna kai ma yanzu zaka iya ba mu agaji dan mu rama abin da aka yi mana. To Qurayshawa sai suka ji labarin, ai Annabi ya samu labari, sai ga babu yanda za su yi, lallai sai dai sai maza su tura wakili su karyata wannan labari, ko kuma su ce mantuwa suka yi, ko su ce kuskure suka yi, su daidai yadda Annabi ba zai ɗauko rundunar yaƙi ba dan a zo a yaƙe su a Makka. Aka tura Abu Sufyan ya je. Abu Sufyan yana shugaban kafirai a wannan lokaci, kuma gashi yarsa tana gidan Annabi, Annabi na aurenta, an gane ko, ita ce Ramla bintu Abi Sufyan. Lokacin da ya je Madina ya fara bai ta kan Abubakar, Abubakar ya ki bashi fuska.
Ya fara bi ta kan Umar, Umar ma bai bashi fuska ba, sannan sai je gidan yarsa, wato ita ce Ramla bintu Abi Sufyan, matar Annabi. Yana shiga ta ga shine bayan ta yi masa sannu da zuwa, zai zauna akan shimfiɗa sai ta janye. Sai ce ban san me kike nufi ba, ni ne kike ganin na fi ƙarfin in zauna akan irin wannan shimfiɗar, ko kuma shimfiɗar ce ta fi ƙarfin irin mu, ba ta mu bace, me kike nufi? Ta ce ai shimfiɗar ce ta fi ƙarfin irin ku, firashi rasulillah, kai kana arne najasa ka ce zaka zauna a kai, shimfiɗar annabi ta fi ƙarfin ka. Ta nan da ɗaya tabar masa ta mayar da ita gefe guda. Ya fita je ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi dukkan maganar da zai yi ne ya ja hankalin annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komai ba, bai bashi ansa ba. To daga nan ya tabbatar cewa kenan ya riga ya sun warware alkawali kenan, a yanzu kenan annabi na iya yaƙa su. Kuma tsakanin waccan yarjejeniya da faruwar hakan wata 17 ko wata 18. Kaga in an yi wancan a shekara ta shida, wannan ya nuna kenan a yanzu ana cikin shekara ta nawa? Ta takwas kenan. Saboda haka ya tabbatar haka sai ya koma Makka ya je sanar da mutanen Makka. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wannan aya bisa ga ra'ayin mafiya yawa cikin malaman tafsiri, irin su Ibnu Jarir tabari, irin su Ibnu Kathir, irin su al-Imam al-Baghawi da sauran malaman tafsiri masu yawa. Suka ce wannan aya tana magana ne akan wancan warware alkawali da suka yi. Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Amma a jiya na faɗa muku cewa Huzaifa ibn al-Yaman shi yana ganin ma'abuta wannan ayar ba mutan Makka ba ne. To wannan ra'ayi ne da fahimta tashi shi wanda ya sha bamban da dukkan jumhurul mufassirin cikin sahabbai da tabi'ai, duk ya saba musu bisa ga wannan fahimtar. Fahimtar su shi tashi ta shi kadai. Amma jumhurul mufassirin cikin sahabbai da tabi'ai duk suna magana akan cewa akan mutanen Makka ake magana. Ina fatan kun fahimta. Idan muka ce akan mutanen Makka ake magana, wata magana za ta sake tasowa, ita ce mun faɗa a jiya a farkon surar cewa ita wannan suratul Tauba ta sauka ne lokacin da annabi ke dawowa daga yaƙin Tabuka, kuma galibi ta innahum la imana lahum, su dan ba su da tsare alkawali. Duk dai ma'anar ta zama ɗaya, sawa'un ka ce la aymana lahum ko ka ce la imana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwal marra. Wannan ita ce hujjar jumhurul ulama cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, malaman tafsiri da suke cewa ayar tana magana akan mutan Makka, ba kamar Huzaifa ba da yake cewa ma'abuta wannan aya ba su zo ba sai nan gaba. Ayar tana magana akan mutanen Makka, suka ce gashi abin da aka lissafa laifukan su ne. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, shine wancan alƙawli da suka rore. Wa hammu bi ikhrajir rasul tun da can, wa hum bada'ukum awwal marra a yaƙin Badar. Sufofin nan guda uku dun nasu ne, kowanne ɗaya suka yi ya halatta a yake su, ballantana sun yi laifuka guda uku a haɗe. Nakathu aymanahum laifi ne mai zaman kansa, hammu bi ikhrajir rasul laifi ne mai zaman kansa, yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Sannan kuma bada'ukum awwala marra shi kansa yaki laifi ne mai zaman kansa. Sai Allah ya ce atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Yanzu tsoron su kuke ji, Allah shi ya fi cancantar ku ji tsoron sa in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai. Lafazin in kuntum mu'minina da kenan in ɗin nan, shin in ce shartiya ko kuma in ce ba shartiya ba, ita da ire-irenta da ke cikin Alkur'ani, kamar faɗin Allah ta'ala wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kada ku yi rauni, kar ku tsorata, wa antumul a'launa, ku ne mafiya ɗaukaka, in kuntum mu'minin, in kun kasance mummunai. Malaman nahawun Basra suka ce in ce shartiyya, wato sai zanto abin da ya gabace ta shi ke fassara jawabin sharaɗinta. Antumul a'launa in kuntum mu'minin, yani in kuntum mu'minin fa antumul a'launa haqqan. In har ku mummunai ne to lalle ku ne madaukaka. Sannan kuma fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin, yani in kuntum mu'minin fallahu ta'ala ahaqqu an takhshawhu. Ma qablaha yufassiru jawab ash-shart alladhi ya'ti ba'daha. Abin da ke kafin in din shi ke fassara jawabin shart, tunda babu shi a ganin ido. Amma malaman nahawun Kufa suka ce in a nan bi ma'ana iz, ma'anarta daidai da iz, yani wala tahinu Wala tahzanu wa antum al'alawna iz kuntum mu'minin. Ku ne mafiya ɗaukaka yayin da kuka zama mummunai. Kaga ba in ce shartiyya ba. Atakshawnahum fallahu ahaqqu an takshawhu in kuntum mu'minin, yani iz kuntum mu'minina. In a nan bi ma'ana iz a wajen malaman nahawun Kufa, wanda nahawun su yana da yanci sama da nahawun Basra, wanda ake makalkale mutum da ka'idoji wani lokaci. Allah ba da haƙuri ga wanda mazhabin su shine mazhabin mutanen Basra a nahawu, ni kan mazhabina shine mazhabin mutanen Kufa. Atakshawnahum fallahu ahaqqu an takshawu in kuntum mu'minin. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yudhhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Ina jin ɗaiɗaikun waɗannan kalmomi duk na fassara su tun jiya. Abinda na faɗa a yau kawai riba ce ta kafa, faralin na sauke tun jiya, wannan kuma nafila ce. Aya ta gaba.